Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a wannan ranar lokacin da muke da shi na watan Ramadan kafin shiga tafsiri, muna ɗan yin ta'aliki mata yassara da kuma tarjama akan baitukan littafin ash-shu'ara'u ko littafin shu'ara'il jahiliyin, wanda an zaɓi al-mu'allaqat ne, wato waƙoƙi guda bakwai da aka rubuce su da zinariya a yadda aka ce an rataye su a jikin Ka'aba saboda kyawunsu. To muna nan a mu'allaka ta biyu, ita ce mu'allakar Tarafatu ibn al-Abd al-Bakri. Idan ba a manta ba, a karatunmu na baya mun tsaya a baiti na nawa ne? Baiti na nawa ne lambar baitin? Baiti na 10 eh? To baiti na 14. Yau in Allah da za mu tashi baiti na 15. Baitin na makaranta na ƙarshe shine tubari itaqan najiyatin wa atba'at wazifan wazifan fawqa mawrin mu'abbadi. Wato tana tsere da ingantattun raƙuma zaɓaɓɓu, kuma tana biyar da dilka, shine ƙashin ƙafasta, da wata dilkar, mana an ta saka ƙafar gaba sai ta biyo da ita da ta baya, fauqa maurin, akan wata hanya, mu'abbadi, wacce take a dandababbiya. To sai ce cewa tarabba'atil quffain fi shawli tarta'i hada'iqa mawliyil asirrati aghyadi tari'u ila sautil muhibi wa tattaqi bidhi khusalin raw'ati aklafa mulbidi كأن جناحي مضرحي تكنفا حفافيه شكا في العسيب بمسردي فطورا به خلف الزميل وتارة على حشف كالشن ذاو مجدد لها فخذان أكمل النحض فيهما كأنهما بابا منيف ممردي وطي محال كالحني خلوفه وأجرنة لزت بدأ منضد. To a nan kusan baiti 24 yana sifanta wannan taguwar tun daga wajen, wato tun daga baya da yake cewa, da ya gama sifanta fuskar matar na ya ce wa inni la'umdil hamma inda ihtidarihi bi auja'a, sifa ta farko kenan, mirqalin taruhu wa taqtadi amunin ka alwahil irani nasatuwa ala lahibin, zuwa ƙarshe dai. To har yanzu sai yake cewa tarabba'atul quffaini, ita wannan taguwar wacce yake zuwa da ita wurin wannan mata, tarabba'at, ta ci damuna, bi ma'ana a wato zamanin rabi' shine kaka kenan, ko kuma ka ce damuna ya zo mata. Wannan tarabba'a, akan ce tarabba'a idan ya ci damuna, sannan kuma istafa idan ya ci rani. Wannan shine tarabba'at, ta ci damuna a alƙuffaini, a wani wuri. Wasu sun ce alƙuffain ɗin sunan wuri ne mai zaman kansa, wasu kuma sun ce a'a, alƙuffain ɗin wato shine wurin da yake da tsandauri amma bai kai dutse ba, kamar tudu za mu ce kenan. To wannan tarabba ɗin za ku ga a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi bi sanadin sahih, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi, afwan, hadisin da Imam Ahmad ya rawaito shi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, bi sanadin sahih, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa babu wani bawa da zai shiga damuwa sannan sai ya ce Allahumma inni ana abduka ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiyya hukmuka adalun fiyya qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'al al-qur'ana al-'azima rabi'a, ka gani, rabi'a qulubina, ya zama damuna ko kaka ta zukatanmu. To nan tarabba'atul quffaini, manzo Allah ce wanda duk ya karanta wannan addu'a har zuwa ƙarshen ta, to Allah zai biya masa buƙata, sai yayi masa damuwarsa. In ka koyar da ita ma kuma haka haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Tarabba'atul quffaini, ta ci damuna a kan tudu, fishauli, Tarta'i tana kiwo fi shaula a cikin raƙuma. Ashaul shine raƙuman da hantsarsu, nonansu ya bushe, ya bushe, ya tamshe. Daga nan ne aka samu watan ashawwal, saboda li'annan nuqa tashulu adra'atuha, wato hantsarsu tana yamushewa, tana bushewa saboda nisansu da lokacin kaka. To tarta'i hada'iqa, tana kiwon wa'yansu gonaki fi shaula a cikin raƙuma. Mauliyil asirrati, wato mauliyal asirrati, wanda shi wannan su wannan gonakin wanda aka yi bikon ciyayin wurin, agiyadi kuma wurin mani'imci ne. Abinda yake nufi shine tarabba'atul qurfaini fi shauli, gashi tarabba'atul qurfaini ta cika ka lokacin damuna akan tudu. Tarta'i hada'iqa, tana kiwon wa'yansu gonaki, tana kiwo a cikin gonakin, ai fi hada'iqa kenan. Amma kiwon ba ita kadai take ba, fi shaula a cikin ƙawayenta taguwoyi. A yawanci taguwa ko dabba ma in ta ga akwai 'yan uwanta ta fi nishaɗin cin abinci, don haka za ka ga jikinta ya fi kyau. To kuma ita wannan gonar, su wa'annan gonakin, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innal muttaqina mafaza hada'iqa, jam'u hadiqa. Mauliyal asirrati, mauliya wanda aka yi wa biko. Abin da ake nufi da biko shine a ruwa da ake yi bayan an yi na farko. Alwasmiyu shine ruwan farko, wurin da aka yi ruwan shine mausum, wanda aka yi masa ruwan farko. Sannan alwaliyu kuma shine ruwa na biyu wanda aka biyanta shi bayan an yi na farko. To kamar kaga idan aka zo wuri inda ciyayi suke aka yi ruwa, ruwan fari, kaga ai ciyayin ba za su fito da yawa ba, amma aka yi bikon ruwan fa za ka ga sun fito da yawa. Kuma dama wurin aghyadi wato wuri ne wanda yake mai ni'ima. To sai yake nuna mana cewa a ita wannan taguwa ga ma inda take yin kiwo, inda akwai abinci a wurin sosai. Mauliyal asirrati, al'asirrati din shine wuri wanda yake mai ciyawa mai ni'ima. Aghyadi wanda yake mafi ni'imtuwa, ko ka ce mai tsatse, ana faɗa a tsohuwar Hausa. To haka taguwar take. Tari'u ila sautil muhibi wa tattaqi bidhi khusalin rawati aklafa mulbidi. Yace tari'u tana komowa ila sautil muhibi, zuwa muryar makiyayi wanda yake mata, wanda yake kiranta. Idan ta yi nisa ai zai dinga kiranta. To da ta ji sautin tana da hattara, za ta yi maza ta koma. Watattaƙi kuma tana kare kanta saboda kada wani amala ya zo ya mata barbara, domin suna yaban taguwa idan bata haihu ba, su tafi ni'ima, tafi kyau, kuma tana da daraja in bata haihu ba. To me yasa take haihuwa? Idan ya zama akwai amalan da yake husalin, da wato ai bi zanabin zai husalin, da wata jela ma'abociyar geza da gashi. Rau'a aklafa mulbidi, firgitacciya wacce take aklafa baka ce, mulbidi wacce take damfararriya, haka jelar take. Ko kuma watattaƙi rau'ati aklafa mulbidi, tana kare kanta daga tsoratarwar wani wato amale wanda yake mai baki-baki, mai gashi damfararre. Domin allabadu shine taruwar gashi, ko kuma attalabbud shine haɗuwa a waje guda ɗaya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innahu, a wata kira kuma wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhum kadu yakununa alaihi libada qul innama ad'u rabbi qala innama ad'u rabbi. To kaga kenan a akilafa sai zanto ita tana da wayo, tana koma zuwa ga muryar wanda yake kiwonta, tana sanya wannan jelar tata ta zama ita ce take shiga tsakaninta da wato ainihin tsakaninta da barbara ta amale wanda yake baki mai tarin gashi, ba ta yadda ta bashi dama.
Ka anna jinahai madrahiyin takannafa khifafaihi shukka fil asibi bi musradi. To sai yake cewa wato ita jelar tata wannan zi khusalin ɗin nan ma'abocin geza, ka anna jinahai madrahiyin, kai ka ce wato fuka-fukan mikiya. Madrahiyu shine farin shaho kenan ko kuma mikiya. Ko kai ka ce fuka-fukansa takannafa hifafaihi su ne suka zagaye gefen jelar. Ka san yadda dai fuka-fukan shaho ko mikiya suke da ƙarfi. To kuma duk da haka shukka wayannan fuka-fukan an ɗinke su bi masradi da tsinke, ko ka ce to tsinke, amma abin da yake nufi allura, ai da ita ake ɗinki. To fil asibi, wato a jikin ƙarere, abin da ake cewa ƙarere a Hausa da, amma ana ganin kamar asalinta Fulatanci ne, wallahu alam. Al'asib din shine ƙashin baya wanda yake kama da sarƙa ɗin nan na za gan shi. To wannan ƙashin shine al'asib. To abin da yake nuna maka a nan shine wannan jelar tata tana da ƙarfi. Ƙarfinta kai ka ce jinahai madrahiyin, kamar jela ce ta shaho ko mikiya da ta ke wato ta kannafa hafafai, kamar ita ce ta kewaye gefen jelar saboda ƙarfinta. Kuma shuka da aka ɗinke ta bi masradi da wato wani tsinke irin da ake ɗinki da shi ko allura, fil asibi a jikin ƙindigirin ko kuma a jikin ƙarera ko a jikin ƙashin bayan, duka sunansa ne. To wannan jelar akwai abin da yasa ya sifanta maka, wanda ya sifanta ta haka, saboda zai gaya maka abin da take yi, da yana maka yadda take kaiwa matuƙa wajen hana wannan amalan ya mata barbara. Sai ce fatsauran bihi, ai fatsauran tadribu bihi, wani lokacin tana duka da wannan jelar khalfaz zamili, a bayan kuturinta. Don haka duk wani amala da ya zo da ta yi pop tana duka da shi. Shine azzamil asali shine wanda aka kuturta a baya, aka ɗora shi akan kuturi, misali aka ɗauke shi akan jaki ko doki ko wani abu makamancin haka ko raƙumi. Shi yasa zaka ga a nan yake cewa fa tsauran bihi khalfaz zamili, a saman shi wanda aka inda wanda yake zama a baya wanda aka goya din. To amma fassarar da muke mata a zaure wacce malaman mu suke mana, ai fa tsauran tadribu bihi kenan, amma ya shafa tadribu din, khalfaz zamili tana buga jelar a bayan kuturinta. Wataratan wani lokacin kuma ala hashafin, wato sai ta buga jelar akan hantsarta, nonanta kenan. To yanzu zai sauka daga nan ya koma sifanta nonon, ya nonon yake, hantsar take, yake cewa zawin, ita wannan hantsar ga ta nan ta yankwane mujaddadi saboda an yanke mata sha, kashenni ta zama kamar wata salka, irin butar da ake yi ta roba, ai ta fata wacce Fulani suke tafiya da ita kiwo. Abin da yake nufi a nan shine kaga dai ita ba ta da ciki, kuma ba za ta yadda ta yi ciki ba, kuma ba ta shayarwa. To kuma shi asali hantsar dabba idan ba ta shayarwa ya take yi? Tana bushewa ta yankwane. To haka jelar take. Wannan dan ya nuna maka cewa fa ta fa kai matuƙa fa wajen zama zaɓaɓɓiya, domin ba ta da ɗa, ba ta da ciki. Don haka ala hashafin, hashafin ɗin ita ce hantsa, kashanni, ashan shine wato ainihin abin da ake cewa buta ko salka, mujaddadi wacce aka yanke shan nona, ata'un ghair majzub, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. To a kamar a can abin nan kenan, a can cikin Alƙur'ani. Na'am? Eh, to kuma dai shine wancan ɗin duk da haka. To wana ganin an nuna mana lokaci yayi, mun samu a baiti ɗaya, biyu, uku, huɗu. Sauraka sai mu tsaya a nan, sai mu tafi a karatu na gaba insha.